To fa wata sabuwa yanzu yanzu Naziru Sarkin Waƙa ya sa an cafke shugaban mawaƙa Dauda Kahutu Rarara. Idan ba ku manta ba, lallai dai cikin satin nan da ya gabata fitaccen mawaƙin sarauta Naziru Sarkin Waƙa ya sayi wata babban mota wadda ta kai kimanin miliyan 700. Baccin kuma ya sayi wannan mota, inda aka ga ya fito da hoton wannan mota a gabanta a kafafen sada zumunta, inda ya fito yana alfahari yana fariya cewar lalle wannan mota tashi da ya saya lalle sai ta ce ta wancan guda uku haɗa canji. Abin da zai baka mamaki, wannan magana da Naziru ya fito ya faɗa a kafafen sada zumunta lalle ta tayar da ƙura 100%, inda tun da ya fito ya faɗi wannan kalma lalle mutane da dama suka fito ƙuru-ƙuru suka ce lalle da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake. Duk da dai a cikin wannan bidiyo bai ambaci sunansa ba, to amma dai dama an san ko da wani lokaci ya daɗe yana yi wa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara hassada da baƙin ciki da habaici. To shi yasa tunda ya faɗi wannan kalamai lalle aka ce da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake. To tun daga wannan lokaci jama'a sai suka fito inda suka fara maida ma Naziru martani, inda suka ce lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ai har abada ya fi Naziru Sarkin Waƙa, ko da ba zai iya sayar mota wadda ta kai wannan ba, domin shi dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kowa ya san shi mutum ne na mutane wanda yake kyautata ma jama'a, kuma duk kuɗin da ya samu lalle yakan ƙoƙari ya je ya raba ma talakawa. Duk da dai shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara wasu da dama suna kiran shi lalle shi butulu ne kuma mutum ne wanda bai da godiyar Allah, domin duk yadda kuka kasance da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara zai fito yana maka waƙa yana yabanka, amma fa idan kana da mulki ne, da zarar ga cewar wannan mulki ya riga ya ƙare, yanzu baka da mulki, sai kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito yana waƙoƙi yana zagin ka, domin dai kowa ya ga abin da ya ma tsohon gwamnan Kano Shekarau, sannan kuma kowa ya ga abin da ya ma tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso, wanda duk wani matsayi da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya taka lallai sanadiyar Rabiu Musa Kwankwaso ne, shi ne ya tallata shi ya kai shi duk inda bai cani. To amma kuma tun da ya ga yanzu cewar ya riga ya samu kuɗi, kuma sai ya bar jam'iyyar Rabiu Musa Kwankwaso, inda daga baya ya fito kuma yana zagin Rabiu Musa Kwankwaso. Duk da dai a wannan lokaci 'yan Kwankwasiya da dama sun sha fitowa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ana mashi gargaɗi lallai ya daina fitowa yana zagin manyan ƙasar nan, idan kuma bai daina fitowa yana zagin manyan ƙasa ba za a ɗauki mataki a kashi, tunda dai kowa san yadda Kano suke, gari ne na 'yan daba wanda kuma da daman su matasan su ba su da mutunci, domin idan ba jihar Kano ba, ba ta taɓa jin wata jiha an kama mutum an kashe shi akan waya ba sai jihar Kano. Tunda ita jihar Kano ko da wani lokaci idan ka shiga Keke NAPEP, wani lokaci ɓarayin wayan nan suna da manyan wuƙaƙe, da zaran sun ganka da waya za su kashe ka, su jefo gawar ka ƙasa su tafi da wannan waya. Kai wani lokaci yanzu a jihar Kano kana cikin gidanka ma idan an san cewar gidan nan babu 'yan sanda babu sojoji, to a ƙarshe za su iya shigowa wannan gidan naka su kama ka su kashe ka su ɗauki wannan waya su tafi da ita. Kuma duk abin da yasa ɓarayi suke yawan satan waya a yanzu shine saboda dama waya ta zama rayuwar mutane, mutane duk inda za su je lalle ba su iya rabuwa da waya. Kuma mafi yawanci kasuwancin da ake yanzu na duniya mafi yawanci ta waya ya riga ma ya fi yawa, musamman yanzu duk masu harkar kafafen sada zumuntan nan da kaga ana yi lalle ta waya ake neman kuɗi. Kuma yanzu wayanda suka fi kowa kuɗi a duniya lalle su ne masu kamfanin wayoyin nan ko masu kamfanin irin su Facebook, Instagram da YouTube, lalle su ne suka fi kowa kuɗi a duniya. To shi yasa ga ɓarayi sun sa ma waya ido 100%. Duk inda aka san cewar kana da wayan nan sai ka ga har ciniki ake yi, nawa ne za mu biya ku kashe Alhaji wane, ku ɗauko mana wayan ku kawo mana. Domin idan an kashe mutum an kawo wannan waya tashi, lallai ta nan ɓarayin nan suke yin hakin duk wani kuɗi da ke bankin mutum, ko sun kai nawa su kashe kuɗin nan domin kawai su je su kasafta. To dalilin sa ka kai kenan ɓarayin waya sun ba waya muhimmanci. Duk da ita a Najeriya ɓarayi ga su nan kala kala daban-daban ne, duk wani abu da daga ka san bature ya fito da shi domin a yi sana'a a amfana, to shi za ga ɗan Najeriya ya canza wannan abun, ba zai sana'a da wannan abun ba, mafi yawanci sai dai ya ɗauki wannan abun a matsayin hanya da zai dinga cutar al'umma. Domin dai kun ga yanda ɓarayin mashin suke kama 'yan acaɓa suke kashewa kullum, yanda suke kama 'yan Keke NAPEP suke kashewa, haka kuma su ma ɓarayin mota ɓangaren su daban, su haka za su kama direbobin mota su dinga kashewa. Banda kuma wa'innan wa'inda suka fi kowa sata su ne 'yan garkuwa da mutane, domin su duk abin da suka same ka, duk a yanayin da suka ganka za su kama ka su sace ka su tafi da kai daji.
Inda za su buƙaci miliyoyin kuɗi a wajen danginka, kuma su inda suka fi kowa illa, su ma idan ba ba kuɗin nan ba, haka za su kama ka su kashe ka. Sannan su kuma 'yan bindiga babu kada mutum da suka bari, 'yan siyasa ne, masu kuɗin ne, talakawa ne, in dai kai mutum ne kana rayuwa, kowane kalan mutum ne kai, ko a bola kake yawo, in dai sun tabbatar cewa in sun ɗauke ka za su samu wannan kuɗi, to haka za su ɗauke ka su tafi da kai. Idan kuma ba samu wannan kuɗi ba, za su kashe ka. Abin da zai baka mamaki, ita Najeriya nan, ƙasar nan tamu, akwai sana'o'i da dama wanda za ka iya domin ka riƙe kanka har ka riƙe wani. To amma mutanenmu mafi yawanci sai su ga wai su da su sana'ar nan kwanda su je su sata, alhali ita kanta satan nan tana da matuƙar wahala, domin kuna ganin abin da ke faruwa wani lokaci su kansu ɓarayin nan suna shiga haɗari. Idan an kama mutum, za ku ga take yanke ake kama shi a ƙona shi kafin jami'an tsaro su zo. To amma kuma abin da zai baka mamaki, wai lokacin za a kama wani ɓarawo ana dukan shi ko ana ƙoƙarin a kashe shi ko kuma an ƙona gawar shi, wai sai kaga kuma a lokacin take yanke a gurin, saboda tsabar rashin imani da mutanen suke da shi, sai kaga a gurin wai wani yana ƙoƙarin shi ma ya saci kayan wani ne fa. Ka duba ga irin wannan ƙarfin hali, ɓarawo da sallama, haka fa suke kullum ɓarayin nan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Yauwa, ga hadari bai zub da ruwa ben ana dai kan masu benben, sai na gana hau 'yar fakara ana gaishe da niya. Jama'a, wannan ita ake cewa 'yar fakara. Yauwa, saboda tun da za a ce man handmade ce, to duk wanda ya san 'yar fakara, wannan ita ce 'yar fakara. Motoci, in kai ana motoci, wa'annan ne motoci ire-iren su, ragowar duk abin hawa ne. In ka ji ana kwanuka, kwano, to irin wannan su ne kwano, ragowar duk gwangwanaye ne. Tambayi sarkin mota tunda an yi na ƙasar Hausa yanzu. Wato abin da nake so, da wani lokaci za ku ji na ce an mun gorin BMW ne sai na siyo. To wannan kuwa ba ni aka gori ba. Yawwa, wannan wani fan ɗina zan kare wa mutuncinsa. Ana ta abubuwa, ana ta abubuwa, mun yi shiru kaman girma muka fara yi. To amma in ta zo a kare mutunci za a kare. Wani ya sa ganta a baƙa, lokacin siyan motoci na bai ba. To kuma zan siya in Allah ya yarda. In na zo siya sai aka kuma wanne zan siya. In Allah ya amince, muna roƙon Allah rahamarsa. Wato Muhammad something Muhammad Suleiman, na hau sai na ga an sa wata mota sai ake masa gori. Ana gaya masa kaman tafi ƙarfi na, shi kuma hankalinsa ya tashi dai bai abin da ya burge ni bai zagi ko wani abu ba. Sai ni kuma na alƙawarin kare masa mutuncinsa, kuma Allah ya ban dama. To Muhammad, wannan sun ma tambayoyi tara, amma zan ba da amsa uku. Na ɗaya dai Muhammad, wannan ka tambaya, tambayi sarkin mota in ba ƙarya ne ba ko ba mistake ne ba, don ba zan yi ƙaryar ba. Wannan za ta sai waccan kaman guda uku da canji. Ko ba ta canji ba za ta sai waccan uku. Muhammad, na ɗaya kenan. Na biyu Muhammad, an ce maka an wuce ni, an ma wuce ni, ƙarya ne Muhammad. Ƙarya ne. Babu girma muka yi, girma ne ya zo. Amma ko kwana ba a shawo ba Muhammad, balle a kalle ni. A hangonin ma ba ma a shawo kwanar da za a hango ni balle a zo a wuce. Wannan kuma lokaci ne zai faɗa Muhammad. Na ukun da zan gaya wa Muhammad shi ne an ce maka ba mu da gwamnati, to ka gaya musu Muhammad muna da Allah. Tabbas ba mu da gwamnati, muna da Allah, amma muna da jama'ar Allah. Ina son amfani da wannan damar in gaya wa matasa da suke harkar social media. Ku yi haƙuri, ku tsaya ku nemi stardom mai kyau na gaske wanda duk inda aka gan ku za a girmama ku. Duk inda mutum ya fito ya ce ina son ka, za ka ga da gaske yake. Saboda me? Ku dinga bari 'yan siyasa suna mai da ku karnuka. Ana amfani da ku a ci mutuncin wancan, a ci mutuncin wancan, ba shi ba ne ba. Ku duba da akwai a cikin wanda suke harkar media, musamman TikTokers, abin ya fi Zafi a ciki yanzu. Akwai wanda suke harkar, bari in ɗan kama ma sunaye. In ka zo ɓangaren yaran nan da suke comedy, ga su nan kala-kala, sunayensu ne ba ma lallai in kama ba, amma in na faɗi kalar yadda suke abun, kai da ka gani ka wallahi akwai irin yaran nan masu harkar soja soja abubuwa, ko su kansu sojojin da kansu na ga suna musu comment, suna dariya. Kaga yaro ya ɗauko wa kansa abin da duk inda ya shiga ba za a zage shi ba. Amma kai ka zo ka zauna ka ce kai wai kai za ka dinga kawo labaran ƙarya da wato in labaran za ka kawo irin su yaran nan Abis Fulani. Wallahi ba wai wani abu ba ko wani abu, wannan irin su Abis Fulani, su Ali Suwaga nan, su ga su nan muna da 'yan jaridu kala-kala, su Sultan da waye da sauransu. Ga su nan ko da yaushe zama muke yi, ba komai muke duba ba me suka kawo. Ko BBC sai in daɗe ni ban shiga ba, amma zan je in ga me suke bayani. Za su yi ma bayani dalla-dalla su a magana, in ba ka da lokacin ka tsaya ka karanta rubutu. Kuma ni na fi jin daɗin labaransu, duk da wani lokacin ba a ce ba kuskure ba, amma kan ai kuskuren aiki ne. Wato ku ɗauka cewar duk inda aka sa ku a gaba ake amfani da ku, ana fa ciwo iyayenku mutunci ne in ba ku sani ba. In kai ka ga an ɗau wani abu a baka, ka je ka ci mutuncin wani, babu inda addinin musulunci ya baka damar ka ajiye wani ka ci mutuncinsa. Babu, babu, babu. In dai za ka kafe kai ko zagin ka mutum ya yi, in ka san ba za ka iya haƙuri ba, to tafi ka nemi hukuma. Dan garin rama sai ka rama abin da ya fi, kuma ba wanda za ka zaga ka zo ka wuce shi. Duk duniya ba wanda ka isa ka ci mutuncinsa kuma ka wuce shi, wallahi duk lalacewarsa. Kuna cin mutuncin kuma kullum kuna yin baya. Babu, ba wai tsoro ba ne, shiru akai. Babu, ba ɗabi'a ba ce, ba karatu ba ne, jahilci ne tsagwaransa. Ka zo ka tara mutane ka ce su je su ci mutuncin wani ko su zagi wani, me zai kawo ma a duniya? Babu. Influence da in Allah ya baka, ko kana tare da gwamnati ko baka tare da shi, kana tare da mutanen arziki, kawai ka gama rayuwarka. Kuɗi za su ta zuwa from nowhere. To jama'a, mu ji tsoron Allah, mu gyara. Wannan dai da kuka ganta za ta zauna a baƙarta. Yawwa, saboda ba lokacin yin mota ta ba ne ba. In na tashi siyan motocin kuma sai a gani. Allah ya ba mu masu zafi ake cewa ko? To mun gode jama'a. Muhammad, ka kwantar da hankalinka kuma ka ci gaba da zama nagari. Insha Allah, na gode.
Jami'an 'yan sanda uku ne rahotanni ke nuni da cewa sun gamu da ajalinsu a hannun mambobin ƙungiyar Lakurawa a Zogirma cikin ƙaramar hukumar Bunza da ke jihar Kebbi. A cewar mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Kebbi, CSP Nafi'u Abubakar, wata tawagar 'yan sanda ta shiga musayar wuta da mutanen da ake zargin 'yan ƙungiyar Lakurawa ne yayin da suke ƙoƙarin kai hari kan matafiya a hanyar Zogirma zuwa Tilli. Sanarwar kakakin 'yan sandan ta ce sakamakon haka an kashe waɗansu daga cikin 'yan bindigar da ake zargin na Lakurawa, yayin da waɗansu suka tsere zuwa daji da raunuka masu muni. Sai dai sanarwar ta yi takaicin sanar da mutuwar jami'anta guda uku a yayin wannan artabu. CSP Nafi'u Abubakar ya ƙara da cewa DPO na Zogirma ya gaggauta tara tawagar 'yan sanda tare da samun ƙarin taimako daga runduna ta 36 ta 'yan sandan Mopol da ke birnin Kebbi, inda suka isa wurin da abin ya faru, amma barayin sun tsere zuwa daji. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Bello M. Sani, yayin da yake jinjina wa jarumtaka da sadaukarwar jami'an da suka rasa rayukansu, ya roƙi Allah da ya ji kansu da rahama. Haka kuma ya buƙaci al'umma da su kasance masu lura da abin da ke faruwa a kusa da su, tare da sanar da rundunar 'yan sanda mafi kusa idan suka ga wani abin da ba su fahimta ba. CP Sani ya kuma sake jaddada ƙudurin rundunar wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma a dukkanin faɗin jihar. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
Ba za mu yi shiru ba matuƙar za a yi ɓarna, ba za mu ƙyale rashin adalci ba. 'Yan sanda sun kama Sista Zaira, wacce aka santa a kafafen sada zumunta da wannan sura na Sista Zaira, wacce take zaune a cikin garin Zaria. 'Yan sanda, kar ku zama karnukan 'yan siyasa. 'Yan sanda, ku Ku tsaya a iyakan aikinku na kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu. Wannan shi ne takamaiman aikin da aka ɗauke ku ku yi a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Dukkanin wani ɗan ƙasa, ko ɗan wani kalar addini ne, ko ɗan wani gari ne, ko ɗan wani jam'iyya ne, yana da damar furta albarkacin bakinsa matuƙar babu cin mutunci, cin zarafin wani a cikin batun da ya faɗa. Duk batun da ta yi babu waɗannan, saboda ta yi kira ne akan tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, wanda Allah ya masa rasuwa, Allah ya sa ya girbi abin da ya shuka. Shi ne furucin da ta yi ya sa aka kama ta. A wannan muke ƙara kira ga hukumomin 'yan sanda da kwamishinan 'yan sanda na cikin garin Kaduna da a gaggauta sako wannan baiwa Allah mai suna Sista Zera, saboda bata taka ba kuma bata ɓarar ba. Cikakkiyar ƙasa ce ita wacce take zaune ƙarƙashin sashi na 32 da sashi na 22 da sashi na 19 na faɗin albarkacin baki na ƙasa da ma faɗin duniya baki ɗaya. Don haka yin amfani da ƙarfin hukuma, musamman 'yan sanda, wajen kama 'yan ƙasanmu Najeriya nuna zallar tsagwaron zalunci ne. Idan mutum ya bayyana wani abu da ke cikin bakinsa, sai ya amfani da hukuma a ci zarafinsa, a taka masa kuma a ɓaran masa, sannan a hana shi kuka. Ba na tare da wannan kamu da aka yi wa wannan baiwa Allah mai suna Sister Zera. Ba na tare da wanda suke ganin kamun da aka mata daidai ne. Ba na tare da waɗanda suke zagin mamaci. Ba na tare da waɗanda suka ce yin Allah isa ƙarya ne. Na bakku lafiya. Free Sister Zera.